Ba sarkin gida kowa ya matsa. In na yi tsaye ba mai iya nuna min yatsa.
500,000 fa na gani a nan.
Duk da haka ki riƙe kuɗin aurenki, na san za ki yi miki amfani wata rana.
Akwai Dalili. When an innocent man is about to perish through the cowardice of his pretended friend. Akwai Dalili.
Ɗazun ba tare kuka fita tare da Bilkisu ba?
Lafiya?
Nura ya cuce ni.
An fa ce babu abin da bai sha.
Wannan masifa wace irin masifa ce?
Akwai Dalili. When a desperate, pathetic fool plays a fast one on you. Akwai Dalili.
Ya naji kuma kana kuka?
Ina police station.
Sani, me kuma kai ma police?
Na sani cewa mutane da yawa suna la'antar ta akan aikata kisan kai.
Gaskiya ne. Ba zan taɓa la'antar ka ba.
To ta yaya?
Akwai Dalili.
Na yi miki alƙawari. Babu wanda zai ji wannan magana.
Ita ka ce asali na tun farko, zuciyoyin mu juna suke rako. In ka wuce gaba za a gani na leko, kai na tsayar rabon buƙatar zuwan bako. Nai da shan so a ramin da na haƙo, na bashi kula sosai gashi ya girma.
Akwai dalilin soyayya ɗan mata, aure ya kawo ne gunki kin ji manufata.
Akwai Dalili.
Ba na so in karya alƙawarin da na ɗaukar.
Objection, my lord.
No, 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 Barrister Ibrahim.
Scott, please.
Bilkisu mace ce kamila wanda ta kintsa kanta har tsawon rayuwarta. Ko abin da muka iyaka muka tasa ta gaba ni da mahaifiyarta muna ta kuka. Wannan shine dalilin rasuwar Bilkisu.
Kuma ina ganin da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta zartar da hukunci mai tsanani akan Nura wanda ya aikata wannan laifi, wato capital punishment, ba don komai ba don hakan ya zamo ainihin darasi ga mutane da ba su ɗauki ran bil'adama a bakin komai ba. Ya mai gina mai shari'a.
Kisa na rabu kashi uku ne a shari'a. Akwai kisa na kare kai, ma'ana self defense.
Exhibition of disloyalty, treachery, and unfaithfulness in the extreme. Akwai Dalili. His dreams and hopes are shattered. Now he's back with greater violence and vengeance, and he's unstoppable. Akwai Dalili. Story, Bala Anka. Screenplay, Jamilu Nafsin and Shafi'u Dauda Giwa. Producer, Abdullahi Abbas. Akwai Dalili. Directed by Falalu A. Dorayi.
Waye?
Sabu Zaria, room service.
Hello, reception.
Suna na Sardauna. Ina mai baki shawara da ki bar garin nan. Idan kika yi kuskure muka sake haɗuwa, za ki bar garin nan ba a jirgi ba, ba kuma a mota ba. Ki sani, sau ɗaya nake yin wani.
Kai.
Sannan ya aiko min da wani saƙo, ban gane ba.
Ba a azumin nafila a Ramadan.
Idan ta yi nafila ta bar farilla.
Kuma akwai horo.
Horo mai tsanani.
To me yake nufi da hakan?
Ki, Jabir ko kabari ya shiga sai ya fita.
Ina wayar da kai amfani da ita ka buga waje?
Waya kuma?
Allah ya raba mana mulkin nan gida biyu.
Kai ƙaramin alhaki ne.
Kai ne da gidan yari.
Basaja.
Nasarata ta samo asali ne ta ɗaukata da ake yi ɗan ƙaramin alhaki. Ni kuma babu a hanyar da nake amfani da ita wajen ba mutane mamaki sai ita. Kai ma sai na baka mamaki.
Basaja.
Wallahi buɗa ka.
Haba Haba wada.
Ya haba barawo ya kai.
Basaja.
Na yi katangar ƙarfe, na zama gumbar dutse, kaya take sasar ba sa ja. Na gama dubin ƙarfe, makiya zan tsefe, masu yin soyayyar ba sa ja.
Mun ga katangar ƙarfe, mun ga gumbar dutse, kaya take sasan sai ba sa ja. Mun ga madubin ƙarfe, makiya zai tsefe, masu yin soyayyar ba sa ja.
Ki kula ni na kula ki, ki yaba ni na yaba ki. Kusanto mana har zuci, nufi na na riƙe ki. Da ƙauna ta zubin gara a ce an mini baki. Yarda da madauki, na san ki da kirki.
Ni ko kai na riƙe, kai na riƙe, na ga masoyi. Ko da an tambaya za na faɗi kai na fiyayi. Yau ka zama kambun ƙarfe ba sa ja.
Kowace mace babban yarinya ce a lokacin da ta fara mafarkin samun 1.5 billion.
Wai ke wace irin sakarya ce? Ya ana magana 3 billion naira kina magana wata zi. Wata da gidan nan.
Basaja.
Zai ta zo gurin nan.
Ina fargabar zai ta mai damu baya.
Baka san cewa Jabir zai fito ba.
And I will personally see to that.
Jabir.
Takwas. Tara.
I'm sorry, Z.
Ɗan uwa ɗan yarinya.
Har na ji daɗi wallahi.
Ke? Kin san yadda nake jin ki a cikin raina kuwa?
Ya kake ji na?
Hannatu, talk to me. What is it?
Yana da aure ashe har da ɗa.
What?
Na yarda da shi, yana da nasibi. Duk abin da ya taba, in Allah da sai an ci riba a kansa.
Ina tunanin sai na tafi wajejen Jigawa zan samu shi.
Alƙibla.
Ofishin mijina na ga kin fito, kuma kin ga dole in tambaye kin ce me ya kawo ki, me kika zo nema.
Zai kai kamar shekara ɗaya.
Hello, sweetheart.
Kina so ki ce duk yawan tafiye-tafiye da yake yi tare kuke da shi kenan?
Eh, amma wani lokaci kuma muna zama a gidana sai mu yi sati ɗaya.
Just one hell of a human being.
Zarge mugun kulli. Alƙibla.
Ba fa zaki da mamun miji in zo in tambaye ki ki shiru ba fa.
Wata maganar ke da wata.
Ha'a, na shiga uku ne ka.
Me? A haba, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Uwar 'ya'yana, ke tsaya ki jifa. Akwai wani lokaci da na yi tafiya Nijar, siyo riɗi.
Wow.
Shirin kamfanin Ɗorayi Films and Distribution Company Limited. Alƙibla.
Me gida? Ya aka yi haka kuma?
Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Aiko da na fakin da mota na fito. Wuf! Ina faɗa gidan nan. Wutan na ci take ba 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 ba. Wallahi na shiga na ɗauko yaron nan. Sai wani mutum ne, mutumin Allah, ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina, wallahi na sa.
Ƙarya ce kawai mayaudari.
Alƙibla.
Tun da kin dawo 'yan mata, a zuciya na saka kikin cancanta, ki bar batun makiya masu yin wuta, dan sai da su ne ake da inganta. Ina da ke ba da kallon 'yan
Shirya ƙarya, ba zai ji kunya da tsoron Allah ba. Ya ce man ya yi tafiya, alhali yana garin nan cikin Abuja tare da wuta. Balle ke, wace ce ke wanda ke gobe zai miki haka ba?
Allah ya baki haƙuri. Kai ma kai haƙuri.
Me kuke nufi?
Ya haƙuri.
Kai haƙuri ba na baka haƙuri ba.
An ga haƙura. Ba da umarni, Falalu.
Irin wannan masifan kyau haka? Na saka.